Sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 19 da mita 25 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Sharif Baffa ke fatan kun wuni lafiya cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. Ta cikin shirin za ku ji cewa Prime Minister Spaniya ya ji hankalin al'umma, musamman 'yan ƙasar, da su guji yaɗa jita-jita akan abin da ya janyo katsewar lantarki a ƙasar da ma Portugal. Ukraine ta nuna shakku kan ayyana tsagaita wutar kwana 3 da shugaba Putin ya yi. A Najeriya, fadar shugaban ƙasar ta mayar da martani kan zargin da ake cewa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu na yunkurin mayar da Najeriya ƙarƙashin tsarin jam'iyya ɗaya, shi ya zama 'yan hamayya ke komawa jam'iyya mai mulki.
Su jam'iyyun adawa gazawarsu su samar da shugabanci, su yi adawa irin yadda tsarin mulkin demokuraɗiyya ya samar, shi ya sa membobinsu da suke dawa daga rakiyarsu. Don haka bai kamata a ce sun kuma ɗora wannan laifi na wannan gazawar tasu akan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba.
A ƙasar Ghana, masu fafutukar samar da kunzugu ga 'ya'ya mata a ƙasar sun yi maraba da matakin gwamnatin ƙasar na raba kunzugu kyauta ga ɗalibai mata.
Burin mu ne kuma government ya ji kukanmu, ya to zai taimaki yaran matan ga, because waɗanda ke island da ba su da iko sai pass nan yawanci suna miss school lokacin island.
To za mu je jihar Plateau, inda wasu 'yan bindiga suka kashe akalla shanu 35 a ƙaramar hukumar Riyom. To amma kafin nan sai Nabeela Mukhtar Uba ta karanto mana labaran duniya.
Prime Minister Sipaniya Pedro Sanchez ya yi kira ga al'umma da su guji yaɗa jita-jita game da abin da ya janyo katsewar lantarki, matsalar da ta shafi miliyoyin mutane a sassan ƙasar da kuma Portugal.
Todavía no tenemos información concluyente sobre los motivos.
Mr. Sanchez ya ce har yanzu ba mu da tartibin bayani kan musabbabin ɗaukewar wutar, a don haka nake neman jama'a da su guji labaran ƙarya kuma su tantance bayanai daga hukumomi. Sai dai a wani jawabi da ya yi ta talabijin ya sake jaddada cewa babu wata matsala game da tsaro. Mr. Sanchez ya ce Faransa da Morocco sun taimaka wajen gyara matsalar wutar a arewaci da kudancin Sifaniya. Katsewar lantarkin dai ta shafi harkokin sufuri da kuma sadarwa. Hukumomi a ƙasashen biyu na neman jama'a da su guji yin tafiye-tafiyen da ba su zama dole ba. Ukraine ta bayyana shakku kan ayyana tsagaita wutar kwana 3 da shugaba Putin ya yi, lamarin da ya yi daidai da ranar tunawa da kawo ƙarshen yaƙin duniya na biyu. Ministan harkokin wajen Ukraine ya ce ya kamata Rasha ta gaggauta tsagaita wuta, ba wai kawai saboda taron da za a yi a makon gobe ba. Kakakin fadar White House ta ce shugaba Trump bai kalli tsagaita wutar na tsawon kwanaki 3 a matsayin abin da zai gamsar ba.
The president has made it clear he wants to see a permanent ceasefire.
Ta ce shugaban ya bayyana ƙarara cewa yana son a kawo ƙarshen yaƙin baki ɗayansa, a dakatar da kashe-kashe da zub da jinin da ake. An ga yadda aka ci gaba da yaƙi lokacin da Rasha ta tsagaita wuta a bikin Ista da aka yi a farkon watan nan. Ministan cikin gida na Iran ya ce mummunar fashewar da ta faru a tashar jirgin ruwa ta kasuwanci mafi girma a ƙasar ta faru ne sakamakon sakaci da kuma gazawa wajen ɗaukan matakan kariya.
The Interior Minister, Eskander Momeni, who was visiting
A cewar wakiliyar BBC, Eskandar Momeni, wanda ya kai ziyara wajen da lamarin ya faru, ya faɗa wa gidan talabijin na Iran cewa wasu kayayyaki da ke tashar jirgin bai kamata a ce suna wajen ba. Fashewar da ta faru shekaran jiya a tashar jirgin ruwa na Shahid Raja'i ta halaka mutum 65 tare da raunata fiye da mutum 1,000. Mr. Momeni ya ce an gano wasu daga cikin mutanen da ke da hannu a lamarin kuma an yi masu sammaci. To labaran na zuwa ne daga nan BBC. Isra'ila ta yi Allah wadai da zaman sauraron bahasin da aka soma a kotun duniya game da nauyin da Isra'ila take da shi na samar da jin kai ga Falasɗinawa. Ministan harkokin wajen Isra'ila Gideon Sa'ar ya bayyana zaman kotun a Hague a matsayin abin kunya. Ya shaida wa taron manema labarai a birnin Kudus cewa ya kamata Majalisar Ɗinkin Duniya ta fuskanci shari'a. Ya ce Majalisar Ɗinkin Duniya ta zama cibiyar da ke adawa da Isra'ila da kuma nuna kyama ga Yahudawa. Kotun ICJ ta saurari bahasi daga wani babban jami'in Falastinu wanda ya zargi Isra'ila da toshe hanyoyin kai kayayyakin agaji zuwa Gaza, lamarin da ya bayyana da cewa makamin yaƙi ne. Al'ummar Kanada na kada ƙuri'a a babban zaɓen ƙasar da ke da baibaye da batutuwan da suka danganci yaƙin kasuwanci na Donald Trump da kuma ƙudurinsa na ganin Kanada ta koma jiha a Amurka.
Shugabannin manyan jam'iyyu biyu da ke fafatawa a zaɓen sun yi watsi da ƙudurin da Mr. Trump ya nanata a ranar zaɓe cewa ya kamata Canada ta zama jiha ta 51 a Amurka. Pierre Poilievre na jam'iyyar hamayya ta Conservative ya buƙaci Mr. Trump da ya daina sa baki a zaɓen na Canada. Prime Minister Mark Carney ya ce 'yan Canada za su yanke hukunci kan abin da suke son ya faru a ƙasar su. Gabanin lokacin zaɓen, ƙuri'ar jin ra'ayi ta nuna cewa jam'iyyar Liberal ta Mr. Carney ita ce take kan gaba. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Nabeela Mukhtar Uba da ta karanto mana labaran duniya. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu fara ne daga Spaniya, inda miliyoyin mutane a ƙasar da kuma Portugal ke cikin mummunar matsala sakamakon ɗaukewar wutar lantarki a sassan ƙasashen. Ɗaukewar wutar ta yi matuƙar shafar hanyoyin sufuri. Mahukunta a Spaniya sun ce gaba ɗaya zirga-zirgar jiragen ƙasa ta tsaya cak saboda ɗaukewar wutar lantarkin. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad.
Lamarin rashin wutar lantarkin ya shafi ayyukan layin dogo da filayen tashi da saukan jiragen sama har ma da kafafen sadarwa. Cibiyar samar da wutar lantarki ta Sifaniya ta ce wasu al'amura sun fara farfadowa, amma ta kara da cewa za a ɗauki wasu sa'o'i kafin a dawo da wutar lantarkin baki ɗaya. Ya zuwa yanzu dai ba a tabbatar da abin da ya janyo matsalar ba. Tom Kundert wani ɗan jarida ne a babban birnin ƙasar Portugal wato Lisbon, ya kuma ce da farko mutane sun ƙoƙarin ganin alfanun abin da ya faru, amma daga baya sun shiga wani hali sakamakon rashin sanin abin da ya janyo katsewar wutar lantarkin.
Quite good fun to start with, but now people are getting quite annoyed.
Da farko ya zama kamar wani abun nishaɗi, amma yanzu mutane sun fara harzuƙa saboda an shafe wasu sa'o'i kuma har yanzu ba mu da wutar lantarki. A yau Firaminista ya shirya wata muhimmiyar hira kai tsaye a gidan talabijin, kuma akwai babban zaɓe a cikin 'yan makonni masu zuwa. Shi ya sa mutane ke cewa, ai bai biya kuɗin wuta ba ne, saboda haka ba lallai ba ne ya yi wannan hira.
So he doesn't have to do this interview.
Kamfanin da ke kula da babban layin wutar lantarki na Sifaniya wato Red Electrica ya ce yana aiki tare da kamfanonin makamashi don shawo kan matsalar. A wani taron manema labarai, shugabar gwamnatin yankin Madrid Isabel Diaz Ayuso ta buƙaci gwamnatin tarayya ta takaddamar da wani shirin gaggawa na ƙasa don tunkarar lamarin.
Lo que vamos a hacer desde el Gobierno de la Comunidad de Madrid es
Abin da za mu yi daga ɓangaren gwamnatin yankin Madrid shine mu buƙaci gwamnatin tarayya da ta ƙaddamar da shirin gaggawa ta yadda sojoji za su iya kiyaye zaman lafiya idan hakan ya kama. Kuma za mu kasance a wani ɓangare na tawagar gwamnati don mu yi aikin ganin yadda za mu iya taimakawa don magance wannan matsalar cikin gaggawa.
Restablecer la normalidad lo antes posible y también.
Shugabannin ƙasashen Sifaniya da Portugal dai na ganawa da hukumomin ƙasashen su yayin da ake ƙoƙarin gano abin da ya haifar da katsewar wutar lantarkin.
A gaida Ibrahim Yusuf Muhammad. Yanzu kuma sai Najeriya, inda fadar shugaban ƙasar ta ce waɗanda ke komawa cikin jam'iyyar su ta APC na komawa ne don ƙashin kai ba tare da an tursasa musu ba kamar yadda ake zargi. Fadar shugaban na Najeriya dai ta mayar da martani ne kan zargin da ake yi wa gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu da yunkurin mayar da Najeriya a ƙarƙashin tsarin jam'iyya ɗaya. Abdulaziz Abdulaziz ɗaya ne daga cikin masu magana da yawun shugaban na Najeriya, ga kuma ƙarin bayanin da yi wa Khalifa Shehu Dokaji.
To ina ganin waɗanda suke waɗannan kalamai na farko dai ba su da wata hujjar da za su iya nunawa su ce ga wani abun da shugaban ƙasa ko wasu jami'an gwamnatinsa ko wasu manyan muƙarrabansa suka yi domin su kassara tafiyar adawa. Babu wani wanda zai ce ko ga wani zama da aka yi ko kuma ga wata hujja ko wasu kalamai waɗanda suke nuna haka.
Amma ai kuma an yi zargin cewar kuna amfani da wasu daga cikin 'yan jam'iyyun wajen haifar da rikici a cikin manyan jam'iyyun adawar don cimma wannan manufa taku.
Babban abin dubawa ni da nake gani shine su jam'iyyun adawa gazawarsu ta su samar da shugabanci, su yi adawa irin yadda tsarin mulkin demokuraɗiyya ya samar, shi ya sa membobinsu suke barin su, shi ya sa mutane suke dawowa daga rakiyarsu. To don haka bai kamata a ce sun kuma ɗora wannan laifi a kan gwamnatin tarayya ko akan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba. Domin a ƙa'ida ita adawa ai gishirin demokuraɗiyya ne, kuma ana son koyaushe ya zamana jam'iyyun adawa suna tsayin daka, suna kuma wato samar da tsari da shugabanci wanda za su iya sawa gwamnati da take mulki ita ma ta zama tana mai da hankali akan mulki, tana kuma ɗari-ɗari.
Kamar waɗanne abubuwa ne suka fito ƙarara haka da su har kake ganin suka ja hankalinsu har suke dawa jam'iyyar taku, tunda wasu na ganin cewa kamar ma tursasa musu kuke ta ƙarƙashin ƙasa da lalle su da jam'iyyar ku?
To kaga na farko dai a gwamnatin tarayya.
Tana nan a ɗinke, shugaban ƙasa da mataimakinsa suna nan, tafiya ɗaya ake, babu matsala tsakaninsu. Sannan majalisar tarayya tana tare da gwamnati 100%, ba a faɗa tsakanin kamar yadda muka gani a baya a lokacin jam'iyyar PDP. Na uku, gwamnonin jam'iyyar nan 21 babu wanda kaji ya ce ya bar jam'iyya ko yana ƙoƙarin bari. To wannan yasa za a ga cewa jam'iyyar daga sama har ƙasa a ɗinke take kuma tana da ƙarfi.
Duk da cewa an ga yadda kuma wasu jigajigai daga jam'iyyar taku sun fice daga ciki da kuma ziyarce-ziyarce da suka kai suka ɗaga muku hankali har ake koke a kai.
Ai ba ai wannan ai wannan ba wannan babu wasu jigajigai da suka bar jam'iyya. Mutum ɗaya ne tsohon gwamna ya bar jam'iyya, wanda kuma abin kunya ma za a ce tun da ya bar jam'iyyar nan babu wani ƙwaƙƙwaran mutum guda ɗaya da za a ce ya bi shi wannan sabuwar jam'iyya da ya shiga.
Duk da an ga yadda har suka sa 'yan tsohon CPC suka fito suke cewa su suna tare da shugaba Tinubu don tsoron abin da hakan ka iya haifarwa.
To ai ai ko tsoho eh siyasa koyaushe haka ake yin ta, a yi nan a yi nan, a ce wannan a ce wancan gobe, amma ba wai yana nufin cewa wai akwai wata matsala ba ne. To wannan ya nuna maka cewa babu wani tasiri kuma babu wani abin tsoro ga jam'iyyar APC.
Wasu na zargin cewa alkawari kuka yi musu na cewa za su koma kan kujerarsu ne, ba wai wani aiki kuka yi na a zo a gani ba da ya bambanta da sauran irin aikace-aikace da wasu jam'iyyun da suka yi mulki a baya suka yi ba.
To ai kaga kowanne ma ai nasara ce, saboda ya nuna maka cewa sun san cewa jam'iyyar za ta iya cin zaɓe ce, shi yasa ma zai iya mutum zai iya barin jam'iyyarsa ya koma. Idan jam'iyya, misali kamar yadda kake maganar wasu jam'iyyu na daban, yanzu waɗannan jam'iyyun kowane alƙawari suka yi na cewa a'a ka dawo za a bar ma kujerarka ko ka dawo za a baka tiket, ai babu wanda zai koma waɗannan jam'iyyun.
Abdulaziz Abdulaziz, ɗaya daga cikin masu magana da yawun shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu kenan. To yanzu kuma sai ƙasar Ghana, inda gwamnatin ƙasar ta kaddamar da shirin rarrabawa ɗalibai mata kunzugu ko kuma pad a turanci kyauta. Shugaban ƙasar John Dramani Mahama ya bayyana shirin a matsayin wani gagarumin mataki na mayar da martaba da ƙwarin gwiwa da kuma damammaki ga ɗalibai mata a ƙasar. An ware kuɗi naira miliyan 292,400 a cikin kasafin kuɗin shekarar 2025 domin samar da kunzugun ga ɗalibai mata a makarantun firamare da na sakandare a faɗin ƙasar. Ga rahoton da wakilin Fuad Adam ya aiko mana.
A wani taron manema labarai na haɗin gwiwa da aka gudanar a birnin Accra, wanda ma'aikatar ilimi da ma'aikatar kula da jinsi, yara da kare al'umma suka shirya, ma'aikatan sun ce sun kammala sayan kunzugun da za a rarraba, kuma an samar da dukkanin matakan da suka dace domin tabbatar da yin tasirin rarraba kunzugun ga makarantun gwamnati a faɗin ƙasa baki ɗaya. An ƙiyasta fiye da 'yan mata miliyan 5 ne a ƙasar Ghana waɗanda suka kai shekarun haila, kuma da yawansu ba sa samun ingantaccen kayan tsafta, musamman kunzugu ko kuma pad kamar yadda ake kiransa a turance. To ko yaya girman wannan matsala take, kuma wani irin tasiri wannan shiri zai yi? Hajara Dukko Usman wata mai fafatukar samar da kunzugu kyauta ce ga yaran mata.
Mun gode ma Allah, burin mu ne kuma government ya ji kukan mu, ya to zai taimaki yaran matan ga because waɗanda ke island da ba su da iko sai pads nan. Yawanci suna miss school lokacin island. Kan mutum in ka miss school kuma ka komo ba koma baya saboda kai kadai. That means ka miss abin da aka gwada duka. Yawancin matan suna bari school saboda ba su da iko sai pads nan. Wasu kuma suna zuwa wurin wasu maza ne su taimake su da kuɗi. She mazan nan suna amfani da wannan suna abubuwan da bai kamata ba. Yasa ya bar high rate of teenage pregnancy ya yi yawa. Tun da dai government ya fito dai zai ta taimako yara mata, mata yanzu sun bar miss school, waɗanda kuma ke rokan kuɗin wurin su ma sun bari. Yasa dole a rate of teenage pregnancy na ya zo kasa kadan.
Na yi ƙoƙari domin jin ta bakin wasu ɗalibai, sai dai saboda rashin samun amincewa daga wurin iyayensu ban samu hakan ba. Amma na samu jin ta bakin wata mahaifiya kamar haka.
Sunana Sadiya Kabir Abubakar. Kan batun kunzugu da ake rabawa yaranmu, gaskiya yana taimakawa matuka. Kowa ya san cewa yanzu dai ana hannu baka hannu kwarya ne, kuma kunzugun nan kuma in ka je si yana da tsada matuka, saboda wata ma in ta ga kamar al'adanta ya kusan zuwa, daman iyaye ba wai an siya an ajiye ba ne ba, sai ka ga yarinyar ma sai ta tashi ba ta son zuwa makaranta. Watan ma ko ta je makarantar ma, misali bata san kamar al'adanta zai zo ba, ya zo mata, sai ka ga tana jin kunya. Sannan kuma in muka zo kuma kan wanda mu da kanmu kuma muke iya mu cire tsimma mu mai da shi kunzugu, wannan ma akan samu matsala, saboda wata tana nan wajen wanke kunzugun ma tana jin kunya ta kai waje ta shanya rana ya daki kunzugun ta samu kuma gobe ta yi amfani da shi.
An ɗora wa daraktocin ilimi na yanki da na gundumomi aikin sanya ido tare da bayar da rahoton yadda ake rarraba wannan kunzugu a makarantun gwamnatin. Bugu da ƙari, an baiwa kamfanoni daban-daban dama shiga cikin wannan shiri da zimmar kawo nasu gudunmawa ta yadda shirin zai ɗore ya taimaka wajen ci gaban ƙasa da inganta ci gaban tattalin arziki. Muhammad Fahad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To yanzu haka ƙarfe 8 ne saura minti, wato saura kwata a Ghana, haka kuma yake a agogon GMT, wato 9 saura kwata kenan agogon Najeriya da Nijar. Aisha Sharifa ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin akwai labaran wasanni, amma kafin nan bari mu sake komawa Najeriya, inda gwamnatin tarayya ta bayyana damuwarta a dangane da yadda ake samun karuwar aikata laifuka ta intanet a yammacin Afirka. Ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Tuggar ne ya bayyana damuwar a wata sanarwa da mai magana da yan hukumar sai ya fitar. Ministan ya yi zargin cewar masu aikata laifi ta intanet sun aikata hakan akan 'yan Najeriya ta hanyar yi musu roman baka. Sai dai masana harkokin sadarwa a Najeriya na ganin akwai sakacin hukumomin ƙasashen waje wajen aiwatar da dokoki da baiwa hukumomin da ke sanya idanu damar yin aikin da suka dace don magance wannan matsala. A rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
A cikin sanarwar da ma'aikatar harkokin wajen ta Najeriya ta fitar, ministan harkokin wajen ƙasar Yusuf Tuggar ya koka kan yadda masu aikata zamba ta barauniyar hanya ta intanet ke cutar da 'yan ƙasar, musamman ma matasa. Ya yi zargin cewar masu aikata laifukan ta intanet kan yi amfani da matasa masu ƙarancin shekaru wajen yi musu daɗin baki na cewar za su sama musu aiki a ƙasashen waje tare da biyan su albashi mai tsoka da kuma ɓangaren da ke da alaƙa da kirifto. Sannan Yusuf Tuggar ɗin ya ce ana safarar mutane tare da sanya su aiki a haramtattun cibiyoyi da ake yi wa lakabi da kamfanin ƙyanƙyasar cibiyoyin intanet na damfara. Haka kuma sanarwar ta ce da dama daga cikin waɗanda ake bautarwa akan tirsasa su wajen tura dubbannin saƙonnin imel wanda aka tura ta gajerun saƙonnin wayar hannu da kiraye-kiraye da zummar damfarar mutane daban-daban. Tuni dai masana kan intanet a Najeriya irin su Umar Lawan Gwani suka fara bayyana ra'ayi kan wannan batu, inda ya ce rashin aiwatar da dokokin da suka shafi harkokin intanet ɗin a Najeriya dai na daga cikin dalilan da suka haifar da hakan.
Bincike wanda aka yi kwanakin nan da dama sun nuna cewa 'yan Najeriya suna daga cikin na biyar a duniya wajen waɗannan laifuffuka da ake yi. Dokoki akwai su daga ɓangaren hukumomi, amma yadda za a aiwatar da dokokin ne har yanzu ba a samu daidaituwa a kai ba. Alal misali, kaga 'yan sanda su suke da hakkin kama mai laifi sannan su gabatar da shi a kotuna. Su kuma kotuna suna buƙatar alƙalai da ma'aikatan kotuna da kuma lauyoyi su fahimci shi kansa dokan da kuma yanayin laifi ɗin sannan a yi hukunci a kai. To gaskiya masu laifin nan yawanci mutane ne wanda yake suna da ilimin abun, kuma yadda abun ya bunƙasa a duniya yanzu ya kasance su mahukunta suna baya wajen fahimtar sababbin hanyoyi wanda yake ake aiwatar da wannan laifuffuka ɗin.
Haka kuma Umar Sale Gwannin ya ce akwai buƙatar hukumomi a Najeriya su ilimantar da al'ummar ƙasar irin hanyoyin da waɗannan mutane kan bi wajen cutar mutanen ƙasar.
Abin da yake faruwa shine 'yan kalilan ko tsiraru a cikin al'umma na ƙasa waɗanda suke da wannan ilimin suna amfani da hanyoyi na dabarbaru wanda yake suke jawo mutane a ciki. In ka lura da kutse da aka yi ta yi a asusun bankin mutane da kuma matsaloli da aka yi ta samu na wajen jawo jama'a su sa jari a cikin harkoki wanda ba su da tabbaci. Kamar misali yanzu waɗanda ake yi musu alkawarin ayyuka a ƙasashen waje, sannan sai sun je sun ba da kuɗaɗen su ɗin an fita da su kuma a bautar da su. To kaga duk irin waɗannan abu ne wanda yake suke faruwa saboda na ɗaya akwai ƙaranci na ilmantar da mutane akan illolin irin waɗannan jari da mutane suke kawowa ana ba da cewa yanzu yanzu za ka samu kuɗi mai yawa.
Ma'aikatar harkokin wajen ta Najeriya ta ce tana aiki tare da sauran hukumomi da sauran masu ruwa da tsaki a yankin Afirka ta Yamman don ganin sun kakkaɓe masu aikata irin waɗannan manyan laifuka tare da ceto waɗanda suka shiga hannun masu irin wannan ta'ada. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, inda rahotanni daga jihar Borno da ke yankin arewa maso gabashin ƙasar ke cewa 'yan ƙungiyar ISWAP sun kashe mutum 17 ta hanyar yankan rago. Lamarin ya faru ne a jiya a garin Mareri kusa da Damasak, A ƙaramar hukumar mulki ta Mobar. Rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Wannan lamari ya faru ne sanadiyar hamayya da ke da kwai tsakanin ɓangarorin nan biyu da ba su ga maciji da juna, wato ƙungiyar Boko Haram ɓangaren Shekau da kuma ta ISWAP. Mai Baba Gana Umar da ya halarci jana'izar mutanen 17 da yanzu haka ya ya baro garin ya muni bayani.
Jiya da rana misalin 11 na safe da wacce dama wannan kawai mai garin yana kusa da bakin ruwa ne wanda ya wuce tsakanin iyakan Najeriya da Nijar. To gurin yana ƙarƙashin yaran ISWAP ne, to yaran ISWAP su suka ba su umarni suna kama kifi a gurin. To idan ka tsallaka ruwan daga kudu zuwa arewa ka shiga Nijar kenan, to ɓangaren Nijar yana ƙarƙashin ikon yaran Shakau ne. To su yaran Shakau da yaran ISWAP babu jituwa a tsakanin su. To shine yaran Shakau suka zo suka yi wa wayancan wanda yaran ISWAP suka ba su umarni suna kama kifi a gurin, suka zo suka yi musu kwanton bona. Mutane 17 wani gabaki da yankan rakuwa aka yi musu. Dukkan su maza ne kuma matasa ne dukansu. Dukkan su ɓangaren Najeriya ne, Damasak ne suke bi kawai ne na Damasak. Yanzu an gabaki da an tara su an yi musu jana'iza ma.
Gabanin faruwar wannan lamari, shekaran jiya 'yan ƙungiyar ta ISWAP sun bindige wani matashi da suka je neman itacen girki a inda suka bi guda na biyu ga kafa, kamar yadda Mai Baba Gana Umar ke cewa.
Shekaran jiya da rana ma an kashe wasu mutum guda biyu a kusa da Malam Fatori ma, tsakanin da Malam Fatori ba wuce kilomita 2 ba. Sun buta Malam Fatori sun je neman icen kula wuta, yaran suka kama su. Ɗayan ya gudu sai aka harbe shi, ɗaya wanda ya sai aka kama shi aka yi bayan kan rago sakaran jiya da rana shi wannan kuma washe gari wannan kuma jiya ya faru.
Duk da lokaci mai tsawo da 'yan ƙungiyar masu ɗauke da bindigogi suka yi suna kai hare-hare a yankin, wannan shine karan farko da lamarin ya firgitar da al'ummar garin na Maireri. Kuma a yanzu haka da dama daga cikinsu sun saɓi gwadonsu sun nuho Maiduguri, babban birnin jihar ta Borno, wasu kuma da dama sun ƙetara zuwa ƙasar jamhuriyar Nijar.
Babu kowa a ciki. Sun ji a lokacin da abin ya faru suka gudu. Babu kowa a garin. Gabaki da sun hace, babu kowa a garin yanzu. To sun riga dai sun bar gurin, sun tsorata gabaki da dama yaran ISWAP su suka ba su kariya. To amma wancan din suka yi musu kwanton bona, to shine abin yanzu ya ba su tsoro gabaki da suka bar yankin. A gaskiya area Melarin da gabaki da dama ba tsoro fa, dama yana ƙarƙashin yaran ISWAP ne fara ta sosai da yawa. Ba su taɓa barin garin ba ma dama sai yau. Tun da aka fara wannan rikicin sai yau ne suka bar kawai. Su mutanen garin ba sun gobe garin baki da ba tun jiya fa su sun gudu tun jiya dama, wasu su zo dama wasu sun sallaka Nijar.
Duk ƙoƙarin da muka yi domin ji daga ɓangaren hukumomin jihar ta Borno kan wannan lamari har lokacin da muke kammala wannan rahoto haƙamu bata cimma ruwa ba. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC, Abuja.
To har yanzu fatan Najeriya da Plateau ke arewa maso tsakiyar ƙasar ke wallan shanu ne waɗanda wasu waɗanda ba kai ga gano ko su wane ne ba suka kashe ta hanyar harbin bindiga da suka wasu a garuruwan da karamar hukumar wannan hafarin ne ƙasar da mako da sai isa a garin John hukumar inda suka kashe shanu biyu tare da jikkata makiyaya biyar. Rahoton da Zubairu Ahmad ya haɗa mana.
Harin wani su da ba ba suka yi sanadiyar kashin da adadin su ya 30, wanda ya kuma jefa Fulani makiyaya cikin wa kuma makiyaya a Najeriya ta kai harin. Hajiya ya Bello Shanono shine shugaban ƙungiyar Fulani makiyaya ta Mai Allah Rishar Mahungu a jihar.
Ke tsagawa su sa sai su jefa ma shanu a wannan gurin take yanke sanda aka yanka saniya 36, amma sai na nan shugaba Alhaji Yahaya Bello Shanono kawai doka a no domin da mu Fulani mutane masu bin doka da oda, wani lokaci su har shanu da bindiga su kashe, wani lokaci masu sassara su ke yi, an gurɓata da maganin da ake sawa.
Wasu na zargin cewa wasu daga cikin makiyaya na wuce gona da iri inda suke shiga gonakin mutane da ba kai ga girbe amfanin gona ba. Me za ka ce game da haka?
Eh, wannan ga Allah a matsayin da baki babu wannan a Mangu.
A matsayin ku na shugabannin Fulani makiyaya, wani mataki kuka ɗauka kawo yanzu?
Eh, a hakika na shi dai kwantar da kuma a matsayin mu na shugabannin gwamnati ta duba ba ta domin samun.
Shugaban tare shi an daɗe aka makiyashi su da dabbobin su.
Eh, akwai wanda shanu da shanun saniya 50, amma an gane 10 shanu 40 da ba su har yanzu duk lokacin da suka ɗibi shanun sukan kai su kumbul da caran a nan ne ya zama.
Man Fulani Mangu da Bariki da duk inda aka sato ana ake kawowa. Ya kai matsayin da muka je har gaban shi GO na jihar Filato, muka nuna shin mu da kuma musamman man kan da huɗu da. Amma ɓangaren gwamnati, gwamnati ba ta kira mu, sai muka gane kaman wata salo ne wanda ake ƙoƙari a fidda Fulani ma a jihar Filato.
Na tuntuɓi gwamnatin jihar Plateau domin jin irin kan wannan lamari, inda na kira mai da yan gwamnan jihar Gyang Bere, sai dai bai daga kira na ba, na kuma tura masa saƙon karta kwana. Kazalika na kira kakakin rundunar 'yan sanda ala baya tafiya. Harin na Riyom dai ya faru bayan sati da kawai aukuwar wani makamancinsa. Jihar ta fuskantar tsakanin wanda ya wanda wani lamarin ka ne da kashi, sai da gwamnatin ta sha bayan ɗaukar matakai daban-daban domin shawo kan rigimar. Zubairu Ahmad, Abuja, Najeriya.
Muhammad Abdu da labaran wasanni.
Bayan da Liverpool ta lashe Premier League na kakan nan, dan wasan ta Mohamed Salah ya ce ran kakar bai zafi wasan Slot. Ranar Ladi Liverpool ta ɗauki babban kofin Ingila na kakan nan bayan caska Tottenham 5-1 na farko 1990, kuma na farko ƙarƙashin sauran da ya mai gurbin. Liverpool ta sanar cewa za ta kofin ranar 26 ga watan gobe, yanda sauran wasa huɗu a kare kakan nan. Ƙungiyar Anfield ta yi kankan da Manchester a babban gasar Ingila, yanzu koje tana da 20. Mikel Merino ya kara wa Arsenal kwarin gwiwa sakamakon kuma a tasa kwana ɗaya tsakani da za ta fuskanci Paris Saint-Germain a gobe Talata. Ta ga ƙungiyar jiya da ta mako mai zai samu ranar Talata. Sai biyu da Arsenal ta shi da biyu da na shirya ba don bago. Mikel Arteta ya ce ba shi da tabbas ko dan wasan tawagar Spain fuskanci kuɗin sa Champions League. Watakila Marcus Rashford wanda ya wasannin aro a Villa da Manchester, har yanzu ana ta auna girman raunin da ɗan wasan tawagar Ingila ya ji, wanda yana shi buga dab da ƙarshe FA Cup Chris uku da bar ya ga kenan mai shekara da ko zai ci koma leda kafin a gasar Premier League. Abin da ke gabansa shine yadda zai murmure da wuri kafin watan Yuni domin ga wasan shiga saka da wasan sada Arsenal. Da ƙarshe a damben boxing, an sallamo Chris Eubank daga asibiti gudun kada a samu matsala bayan da ya sha ɗan duka a damben da ya nasara kan Conor Benn ranar Asabar da suka fafata a filin.
Abdu.
Ku saurara labaran duniya tashar
Mai tafiya da zamani.
A rediyo ne muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne same mu a Facebook da Instagram ta YouTube.
Na intanet. Masu ilmantarwa da kuma nishadantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau kullum.
Duniya kuke.
To madalla, sai ku ci gaba da kasancewa da BBC Hausa labarai. Com shi ke cewa ko Tinubu na Najeriya mai bin tsarin da ɗaya ne. A shafin da zai labar ke kai ba shine cewa na ƙara Najeriya biyar amna kamar cewa har Afirka sun kashe gwamman 'yanci ranar Afirka a Yemen. Sannan akwai labarin da ke ta karɓuwa a China. Wasu cikin labarin da ke nan shafin kenan kuma da ƙarshen kenan da Yusuf Muhammad ya shigo Sulaiman Amina Sauti da ke cewa mu kwana daga nan sashen Hausa BBC.